Ƙungiyar fararen hula a Najeriya ta kai ƙarar Wike da wasu manyan gwamnatin Najeriya gaban sakatariyar harkokin waje a ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya. Wata ƙungiya mai rajin kare demokuraɗiyyar ƙasa mai suna Nigeria Unite ta rubuta wa Majalisar Dattawan Amurka koke kan taɓarɓarewar demokuraɗiyya a Najeriya. Ta nemi takunkumi ga Minista Wike da wasu alƙalai masu laifi. Ƙungiyar kare haƙƙin demokuraɗiyyar Najeriya ta rubuta wa Majalisar Dattawan Amurka wasiƙa tana gargaɗi game da halin da demokuraɗiyya take ciki a Najeriya. Tana zargin manyan jami'an gwamnati, musamman ma ministan Abuja Nyesom Wike, da jagorantar wani shiri na danne 'yancin adawa a ƙasar. A cikin wasiƙar da aka rubuta ranar 11 ga watan Nuwamban 2025, an sanar da Majalisar Dattawan Amurkan cewa demokuraɗiyyar Najeriya na ta raguwa cikin sauri, abinda ƙungiyar ta ce ya zama barazana ga zaman lafiya da tsaro a yankin Sahel da ma ƙasashen Turai. Ƙungiyar ta ce rugurgujewar demokuraɗiyya a yankin Sahel tun bayan jerin juyin mulki a Mali, Burkina Faso da Nijar ya jefa Najeriya cikin koma baya ta fuskar demokuraɗiyya a Afirka. Ta ce hanyar da abubuwan siyasa ke bi a yankin Sahel tana nuna yiwuwar rugujewar demokuraɗiyya wadda ba kawai za ta shafi Najeriya ba, har da zaman lafiya gaba ɗaya a yankin Afirka ta Yamma. Ƙungiyar Unite ta zargi shugabannin Najeriya da gudanar da shugabanci mara ƙarfi tare da raguwar ƙwarin gwiwar cibiyoyin demokuraɗiyya da kuma ƙoƙarin danne muryoyin 'yan ƙasa da gangan da kuma 'yan adawa. Tana mai cewa wasu jigajigan gwamnati ne ke jagorantar wannan matsala daga ciki. Ƙungiyar ta yi zargi musamman ma kan ministan Abuja Nyesom Wike, tana mai cewa shine ke jagorantar tsarin kai farmaki kan 'yancin siyasa. Ta ce a yanzu haka akwai shiri na danne muradan 'yan adawa domin ƙarfafa ikon gwamnati. Wannan rashin adalci ya fito ƙarara a aikace tsakanin Wike da wasu jami'an gwamnati. Ƙungiyar ta Nigeria Unite ta bayyana Wike a matsayin dogo a siyasa wanda ya aikata abubuwa marasa kima a zamanin gwamnatin Jonathan, kuma yanzu yana da ƙarfi a hannunsa wajen juya akalar 'yan sanda da INEC domin danne 'yan adawa. Ta ambaci rikicin siyasar jihar Rivers tun bayan saɓani tsakaninsa da wanda ya gaje shi, wato gwamna Siminalayi Fubara, tun daga shekarar 2023. Majalisar Dokoki ta jihar ta fuskanci rikicin Wike da Fubara, wanda ya haifar da ɓangarori biyu da ke neman hukuncin kotu domin a tantance wanda yake da iko, in ji ƙungiyar. Ƙungiyar ta zargi jam'iyyar APC mai mulki da mayar da Najeriya jam'iyya guda irin ta mulkin Abacha. Tana mai cewa jam'iyyar ta yi amfani da tsoratarwa, tilastawa da rabon kuɗi wajen danne 'yan adawa. Ta ce jam'iyyun adawa kamar PDP, LP da ADC suna raguwa saboda tsoma bakin gwamnati da kuma lalata tsarin jam'iyyun hamayya. Ta kuma zargi Wike da amfani da dukiyar gwamnati wajen janyo mutane su sauya sheƙa zuwa PDP tare da raunana ayyukan 'yan hamayya. Amfani da kuɗin gwamnati wajen janyo masu sauya sheƙa ya ƙarfafa cin hanci da danne ra'ayoyin ƙasa, in ji ƙungiyar. Haka kuma ta zargi Wike da wasu manyan jami'an gwamnati da hana gwamnonin adawa kuɗaɗe yayin da ake cika lalita da kuɗi ga gwamnonin jam'iyya mai mulki. Ta ce majalisar dokoki ta ƙasa yanzu ta zama ofishin fitar da saƙon fadar shugaban ƙasa saboda ta rasa ikonta. Ƙungiyar ta gargaɗi cewa shugaban ƙasa na baiwa Wike ƙarfi wajen danne 'yan adawa ta hanyar tsoratarwa, cin hanci da haifar da rikici. Tana mai cewa hakan na iya haddasa tarzoma idan 'yan adawa suka fara ɗaukar matakin nuna rashin amincewa. Ta kuma yi gargaɗin cewa rugujewar demokuraɗiyyar Najeriya, wadda ke da mutane sama da miliyan 250, zai illata Afirka baki ɗaya.
Kuma zai iya haifar da ƙarin hijira zuwa Turai da Amurka. Saboda haka Najeriya United ta buƙaci ƙungiyoyin duniya kamar AU da EU, Birtaniya da Amurka su ɗauki matakan gaggawa domin kare demokuraɗiyya a Najeriya. Ƙungiyar ta nemi a sanya takunkumi a kan Wike, irin su haramta masa shiga ƙasashen waje da kuma ƙwace kadarori domin daƙile cin zarafin da ake zarginsa da shi. Ta kuma buƙaci a hukunta wasu alƙalai da jami'an tsaro da ta ce suna taimakawa Wike, ciki har da alƙalin alƙalai, wato ciki har da alƙalai da dama, wanda ciki har da alƙalai da dama da kuma kwamishinan 'yan sandan FCT da hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC. A ƙarshe ƙungiyar ta gargaɗi cewa lokaci yana ƙurewa. Haɗarin rugujewar demokuraɗiyya a na yankin Sahel ya zama gaskiya. Yanzu ake buƙatar matakin gaggawa. Kariya ga demokuraɗiyya a Najeriya wanda zai ceci Afirka ba wanda zai ceci Afirka har ma da Turai da kuma duniya baki ɗaya.